Ku yi haƙuri, saboda ina magana a matsayina na uwa, magana cewa saboda su mata mata ne masu rauni. Wallahi mace, ba ina so yi digressing ba, daga haihuwarta har ta mutu, a tsari da Allah ya yi mana saboda tsaban protection ɗin da musamman addininmu ya bamu, mace a kullum ana so ta zama a kewaye da mazan da suke tare da ita. Wallahi na farko, itan aka haife ta a matsayinta na baby, obviously babanta, yayyunta, hatta kaninta fa, kanin da ta fa girme shi, wani kanin ma fa irin kanin da zaki iya haifan shi ɗin nan, saboda rata ya faɗo cikin muharramanta. Wannan kenan. Ta zo ta yi aure, ta koma hannun mijinta, ma'ana ba fa babanta din ya daina ba, ta samu additional protection. Kar ka manta kuma, idan aka zo maganan babanta, ana nufin danginsa, ma'ana brothers ɗin shi, su ma fa kariya suke bata.
Haka ne.
Wai ina so ku gane irin sojojin da irin armored shield guards ɗin da Allah ya sa su kare mace, saboda Allah Subhanahu Wata'ala ya san yadda ya halicce mu. Malam Rayyan, aka zo bayan ta yi aure, sannan ta haihu, ɗan nan nata shi ma kariya zai bata. Ta haifi ya mace, ya macen nan ta yi aure, mijin yarta shi ma fa ya faɗo cikin muharramanta, saboda ya kamata ya bata kariya, ai ta zame uwa a gare shi. Wannan yar ko wannan ɗan ya haihu, wannan ɗan ba ya zama jikanta ba? Ka san zai bata kariya a gare ta. Gaya mun akwai wacce take da gata da ya wuce mace?